Me yasa muka ɗauki maganar da Musa Mujahid Zaitawa yayi da muhimmanci? Shine Musa Mujahid Zaitawa wannan ya sha zuwa ya ce saƙo ne ya karɓo daga shugabannin APC. Mun sha jin saƙo daga bakinsa. Musa Mujahid Zaitawa wannan muna da bidiyon sa da jagororin APC yana musu raɗa ko yana musu rikodin, kuma ya ɗauko ya ce su suka aiko shi. Mun sha ganin hotonsa a majalisa, a Senate, a Rep. Ashe Musa yana da kyakkyawar alaƙa da wa'annan mutanen na jam'iyyar APC. Idan Musa yanzu yana wa Kano wannan fatan na sharri, wannan fatan na jafa'i, wannan fatan na alkaba'i ya faɗa wa mutanen Kano, sannan wa'annan mutanen da suka shiru, kar ku manta, kanan nan fa za ku ƙara dawowa ku ce kuna neman ƙuri'arta. Abin da yasa muke ta magana akan harkar tsaro, a wannan tsaron da kake gani da walwala al'umma, kowace gwamnati shine abu na farko da take haƙƙinta ne ta fara sauke shi akan al'umma. Duk gwamnatin da ta yi wannan, to kana iya cewa ta ci kaso 70 na nasarorinta. Duk ragowar abubuwan da za su biyo baya bayan zaman lafiya ne da walwala. Irin matakan da shugaban ƙasa yake ɗauka, ko ma wani dalili ne yasa yake ɗauka, kamar yadda na bayani kwanakin baya, muna yaba da shi, ko ba mai tsammanin haka da gare shi ba bisa ga tarihinsa da kuma lokacin da ya mulkinsa a jihar Legas. Amma yanzu abin da suke da shi da Malam Nuhu Ribadu, muna yaba, muna jin daɗi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tun daga sanda irin wannan matsalolin suka fara tasowa a Kano, yunkurin da ya yi da fafutukar da yake yi da yadda ya kasa zaune ya kasa tsaye, abu ne wanda ya kamata a jinjina masa. Kuma mun ga yadda hankalin baƙi kullum yake shigowa Kano saboda irin ci gaban da Kano take samu, wanda wannan shine abin da yake ɗaga hankalin makiya da masu yi wa Kano mugun fata. Ina so na ja hankalin 'yan APC da jagororin APC. Ba Kano, ɗan asalin Kano wanda yake garin Kano, muna fifita ƙaunar Kano akan ƙaunarmu, muna fifita buƙatar Kano akan buƙatarmu, muna son zaman lafiya da ci gaban Kano sama da rumfunanmu na kasuwa. Wannan ya sa a 1984, lokacin da aka ce marigayi Abubakar ya faɗi gwamna, cewa marigayi Sabo Bakin Zuwa ya ci, marigayi Abubakar yana da hanyoyi da dama da zai iya kalubalantar wannan zaɓen, amma ya rungumi kaddara ya koma ya jira ikon Allah. Sanda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka ce Malam Ibrahim Shekarau ya kare shi, yana da hanyoyin da zai iya bi, yana da federal government, yana da kowane irin ɗaurin yaddi na sama da ƙasa, amma sai ya tattara ina shi ina shi ya bar Kano, ya bar Malam Shekarau ya mulkin sa. Sanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓen sa, aka zo da wata kalma wai inconclusive, aka ƙwace zaɓe, haka ya haƙura saboda ci gaban Kano. Amma abin da mutanen APC suke yi yanzu tun bayan rasa gwamnatinsu abu ne da yake hana dukkanin wani mai nutsuwa kwanciyar hankali. Abu ne da ake neman a canja Kano daga yadda take, a canja al'ummar Kano daga tsarinsu. Sun zo sun tada hankali lokacin inconclusive, mun koma gefe guda, an ba su dama sun yi mulkinsu sun kammala. Bayan mun zo mun ci zaɓe, tun kafin a sanar da zaɓe sun bi kowace irin hankali na su tada hankali a garin Kano nan. Allah ya amfani da bayansu na fili da na ɓoye aka rantsar da Abba matsayin gwamna, suka tafi kotu. Babu irin fitina da mugun takidin da ba su ba. Allah ya nuna cewa ba su iya ba, ba su isa ba.
Zuwa kotu ai haƙƙi ne na ɗan adam a matsayin sa ɗan ƙasa da aka bashi, ba wai wani abu ne na tada fitina ba.
Ina raka ka. Suka zo da rigimar masarauta, ba irin abin da ba a kirkira ba da sunan masarautar nan. Yau ita ma fitina gashi nan ta lafa kaman ba a yi ta ba. Rigimar daba da faɗan daba suka ringa zuzuta shi, shi ma cikin ikon Allah gashi nan ya zo ya wuce. Wannan matsalar tsaron da aka fara fuskanta, suna so su mai da abin siyasa. Yanzu maganar da Musa Mujahid Zaitawa yi, me yasa muka ɗauki maganar da Musa Mujahid Zaitawa yi da muhimmanci? Shine Musa Mujahid Zaitawa wannan ya sha zuwa ya ce saƙo ne ya karɓo daga shugabannin APC. Mun sha jin saƙo daga bakinsa. Musa Mujahid Zaitawa wannan muna da bidiyon sa da jagororin APC yana musu raɗa ko yana musu rikodin, kuma ya ɗauko ya ce su suka aiko shi. Mun sha ganin hotonsa a majalisa, a Senate, a Rep. Ashe Musa yana da kyakkyawar alaƙa da wa'annan mutanen na jam'iyyar APC. Idan Musa yanzu yana wa Kano wannan fatan na sharri, wannan fatan na jafa'i, wannan fatan na alkaba'i ya faɗa wa mutanen Kano, sannan wa'annan mutanen da suka shiru, kar ku manta, kanan nan fa za ku ƙara dawowa ku ce kuna neman ƙuri'arta.
Amma Honorable, maganar Zaitawa ai kamar abin da yake nufi, yana nufin cewa yanda aka saka.
Jihohi, musamman su Zamfara da abin da ya tsamari, aka kai musu jami'an tsaro. Mu ma nan Kano a kawo wannan jami'an tsaron.
Kar ka masu sauraro laifi, domin sun ga abin da ya ce kuma tuni sun masa hukunci a comment section, sai yasa shi ba ma ban damu magana a kansa ba. Amma jagororin APC nake so, tun daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje har zuwa shugaban APC na mazaɓa, su fito su gaya mana cewa kiran a sawa Kano emergency da zai tawaye da yawun su yayi shi, su suka turo shi. Idan ba su da haƙƙi a kan shi, duk wannan mutanen su fito su barranta kansu. Idan kuma suna tare da shi da suke fatan a kawo irin wannan dokar Kano wacce za ta ruguje gwamnatin Kano, ta dakatar da majalisa, ta ruguje dukkanin wasu masu mukamai, ta ɗaiɗaita ciyamomi da kansiloli, abin ya taɓa 'yan kasuwanmu, ya taɓa 'yan kwangilanmu, ya taɓa makarantunmu, ya taɓa kowace irin harka ta gudanarwa, sannan kuma Kano ta zamto cibiya ta masu mugun laifi. Idan suna da hannu gurin wannan kiran nasa, su fito su bayyanar domin mutanen Kano su gane cewa su wane ne wanda suke musu irin wannan fatan. Idan sun ƙara dawowa neman ƙuri'a gurin su, mutanen Kano su san cewa da wani irin hukunci za su yi musu. Ya gaya maka maganar gaskiya, duk wani mutum da zai ba da gudunmuwa a kan ci gaban Kano da warware wannan matsalar ta tashi a Kano, wallahi muna maraba da shi. Sai yasa muke kira ga Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan yankin na Kano ta Arewa yankin sa ne. Kafin su ba zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna, Barau ya ci moriyar ƙuri'a wannan mutanen akalla ta wajen shekara 8. Da wannan abin ya taso, muna fata, muna burin maganar Sanata Barau Jibrin ya baro Abuja ya dawo ya zauna a 'Yan Kamai ko a Faruruwa, akalla ya sati 2 ya zauna tare da jami'an tsaron nan, su shiga dajin nan tare da jami'an tsaron nan, a dawo da zaman lafiya a wannan yankin. Wannan zai nuna mana yadda yake ƙaunar su, yadda yake kishin su, yadda kuma baya gudar mutanen da suka zaɓe shi kuma ya daɗe yana cin yana mura ƙuri'arsu.
Honorable, na sakonka na ƙarshe.
Saƙon da nake ƙara isarwa shine lallai lallai mutanen APC su gane cewa Kano tana da muhimmanci sama da komai a gare mu. Su gane cewa siyasa daban, rayuwa daban. Kana iya siyasa ka samu mulki, kana iya siyasa ka rasa mulki, amma abin da yan APC suke yi, yadda suka mai da cewa da sallarsu da yankansu da rayuwarsu da mutuwarsu duk sun miƙa shi ga gwamnati. Da haka rashin gwamnati ya sa suna neman al'amura da fitintunu da tashin hankali su zo to kowace hanya sai sun samu gwamnati. To fa talaka da yake yin zaɓe yana jin ku, yana ganin ku. Idan kuka ci gaba da irin wannan nuna kiyayya ga Kano da Kanawa, za a wayi lokacin da APC za ta zo ta aje akwatu a rasa talaka ko da mutum ɗaya da zai jefa mata ƙuri'a domin irin alkaba'in da kuke fatan mutanen Kano da shi.